A game da wannan ne, mu waɗanda suka cuta mana cikin wannan, kaga dai direba ya cuta mana.
Gaskiya ne.
Shi a fes.
Shine sila.
Shi sila. Sannan na biyu, shi kan shi karan kan shi mai mota ya cuta mana. Kana ji ko? Sannan ɗan sanda ya cuta mana. Sannan balle mai ɗori. Waɗanga su huɗu sun cuta mana.
Kamar yadda kuka sani, kwanan baya mun ɗora muku cewa wani bawan Allah ya buge wani da mota a nan garin Gusau wajen Lalan, inda kuma bai samu tsayawa ba ya tafiya shi, wanda aka yi nasarar kuma dawo da shi a gaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, inda kuma cikin iya Allah muka maka shi wajen jami'an tsaro domin gudanar da bincike, wanda yanzu 'yan uwansa da kuma abokansa direboba da 'yan union na sun garzayo wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, inda muka haɗu tare da shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam, muka garzaya zuwa gidan wannan bawan Allah da ibtila'in ya faɗa wa, wanda hakan ya yi sanadiyyar ajalinsa, inda ƙungiyar 'yan union suka haɗa wasu kuɗaɗe tare da abinci suka kawo wa waɗannan iyalan mamacin domin tallafa musu domin rage raɗaɗi na wannan al'amari da ya faru, wanda suka ce dama wannan al'ada su ce, tare da fatan Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya sa aljannar Firdaus ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, kuma Ubangiji Allah shi ba mu ladar ta'aziyya la.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya ƙara haƙuri. Sannan Allah ya riƙe shi, Allah ya mashi rahama, Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah ya albarkaci abin da ya bari.
Shi ke ɗaya mace ko?
Mota da mun kawo ce mota
Ita ce abin ya faru da ita.
Daga Jega yake. Sannan kuma shugabanni ne.
Shugabanni ne daga ƙungiyar union.
Assalamu alaikum. Sannu ku da zuwa.
Yanzu a canza mu wuce police station ko?
Akwai abinci wanda za a ba
Magana da ya kamata a ce game da hankulin da an ce muna ba ku haƙuri a matsayin ku na 'yan uwan musulmi.
Muna masu ba ku don Allah ku yi hankuri.
Muna ba su Don Allah da darajar iyaye, don Allah ku taimake mu Ku yafe ma wannan bawa da al'amarin da ya faru da shi.
kuma Allah gafarta mashi. Darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da yake ka san dukkan ɗan adam dai ka san yana kuskure. Sannan ita kaddara da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta, sai ya saka ta cikin wani tsari na musulunci. Yarda da ita kowace iri ce musulunci ne. Rashin yarda da ita matsala aka samu. To mun san da wannan, ka gane ko? Sannan duk abin da mutum ya yi maka, kai mai hankali, abin duk da to gare ka Matsayinka mai hankali za ka auna abin nan. To wannan abin da ka auna, mizanin da ya baka shi zai fusatar da zuciyarka.
Kwarai kuwa, haka ne magana.
Ka fahimta ko? To a game da wannan ya mu waɗanda suka cuta mana cikin wannan, kaga dai direba ya cuta mana.
Gaskiya ne.
Shi a fes.
Shine sila.
Shi sila. Sannan na biyu, shi kan shi karan kan shi mai mota ya cuta mana. Kana ji ko? Sannan ɗan sanda ya cuta mana. Sannan balle mai ɗori. Waɗanga su huɗu sun cuta mana. Daga cikinsu za ku yi mamaki mai a cuta mai mota. Ko ba haka ba? Shi mai mota, shi ai direban da ya yi wannan azdan bai yiwuwa ya kwan biyar bai kira mai mota ya faɗa mai ga halin da ke ciki ba. Duk ko inda yake duniya da sai bai da hankali direba. Amma bai yiwuwa in baka mota ka tai ka kiɗa mutum ciki. Sannan a kwan huɗu har biyar baka kira ni ina gida baka faɗa mana. Sai in bai da hankali. To har in ya kira shi ya faɗa mai Gusau fa na yi azdan na kiɗa mutum. Me a daidai da shi mai motar?
Ya taso ya zo.
To ya zaka?
Ya zo.
Kaga sun rena mana hankali. Shi ya husatar da mu wannan malam.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me haka sauri?
Ka gane ko? Sannan shi ko mai ɗori, haka kawai daga jin za a bashi kuɗin ɗori. Shi direba cewa 70,000 ya jinga da shi na ɗori. Baka iya ɗori ba garba saboda don ka ji kuɗi. Ka taho ka ɗauke mana ɗan uwa ka yi asibiti a yi hoto ka kawo shi gida ka tuni ka saka ka naɗe mai ƙafa kamar ka naɗe ƙafar jaki. Sai ta ruɓe ka taho ka walwale ka kware. Radda ya kware ƙafar nan, ran nan ba Allah nan ya ji kamar ba duniya yake ba. Ya shiga ya hita hayyaci ne. Za ka ɗanɗana yana. Wallahi sai da an ka tafi ɗan ka gyara sai da an ka gyara hannun. Bare hannun yayi. Ya ce babanmu don Allah ka sake ni. Ya ce ka ce allura za ka yi ma. Ya ce baba ba allura zai ma ba. Mai ɗorin cewa yayi tun da ya walwala ƙafar sai ce to bari in tayi tun daga ya hita hayyaci ne, bari in tayi sai ya ɗan wuce sannan in dawo in mai allura. To wannan magana da ya tayi da ita shi baban nashi sai ya kabai kai kai ma allura, allura ka iya. Ya ce baba ba allura zai mace in jiwa. Ya sai da wallahi an ka taru an ka bambare yaro an kira mai gyara gyara hannu. Da kun zo da an kai san hannun yaron na ɗarki.
Subhanallah.
Wallahi. Ka ga mai ɗorin ba ɗori ya iya ba, cuta ce ya yi, ya ji kuɗi na banza ya gama ya taho da shi an ka halakar da shi.
Ya zalunce shi.
To haka kawai sai mutum ya saka mana ga illa sannan ya to ya nuna mana shi mu yahe mashi don ɗai shi ya iya illa shi ya san kuɗi. Mu muna wawaye ba mu san kanmu ba. Jakkai muke.
Yana zuwa muna waje.
Eh, saboda Allah.
Gaskiya ne.
Ɗanɗana in babanka ne an kawa ya zaka ji?
Ba zan ji daɗi ba.
To wannan mu shi ka ta mu. Sannan muka ga ai tunda muna da ƙungiyoyi waɗanda ka iya ceton mu akan wannan, in ba mu da wani ai muna da su, ai uwayen kowa ne.
Ƙwarai da gaske.
Su uwayen kowa ne.
Hukuma uwa kowa ce.
Ko ba haka ba? Shi an muhalli ma garzaya wannan wuri mai kokoken mu kuma an ka karɓa mana.
Tabbas.
Kun ji hujjojin mu akan wannan.
Kuna da hujja. Amma kuma muna roƙon arziki don Allah.
Mu muna roƙon arziki.
Afuwa. Ai mana afuwa.
Kamin nan, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamin nan jama'a, kamin a ce an roƙi arziki ga duk al'amari, ai shi al'amari tun da ya riga ya faru, an san ƙarshe ne za a kaiwa.
Insha Allah.
Amma dai wajibi ne mutum ya faɗi menene wanda ya ji mai Menene damuwa ta.
Damuwa ba eh. Kwarai. Kwarai, yana da kyau.
To kaga mu yanzu muna da damuwa ciki ƙwarai ta rashin duk zaman da mun kai police station ɗin ba mu ga mai ɗori ba. Kuma yanzu gashi kun taho ba tare da mai ɗori ba. Mai ɗorin nan ba ƙaramar cutarwa ya ba a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Saboda har yanzu ƙafa ta bata zo nan wurin ta'aziyya ba.
Na'am.
Ka fahimta ko? To mutumin nan yanzu shi yanzu in ɗan uwa ne an kawo haka don Allah yana kyalewa?
Bai
Kuma bai zai ji daɗi ko kaɗan.
To jama'a, a kawo mana mai ɗori.
To wallahi ba mu san mai ɗorin ba.
Ba san shi ba.
Wallahi ba mu san mai ɗorin.
Shi ai ya san shi. Shi mai shi direba.
Direba bai san shi ba, sai dai masu gidan wannan da ɗan sanda.
A'a, tsaya kai.
Ɗan sanda shi ya kira shi. Shi wannan ɗan sanda.
Saboda direban bai san kowa nan ba wallahi.
Eh?
Bai san kowa ba Shi direba.
Shi bai san kowa ba nan Gusau.
To ai yana lamba waya.
Kaga haɗa shi an kai da shi.
Iyaka ya shigo Gusau ya wuce ya Kano.
Yana da lambar waya.
Eh, amma ya samu lambar waya.
Kaddarori taɓa ka lashe ne aka bani mota.
Ni kaina yanzu nan jiya da mun kai waya da kai kamar complain ɗin mai ɗauri.
Tai ka dawo ka samu abin da Allah ya aiko.
Sai da na tashi na je can AA Rano wurin ɗan sandan nan.
Nin nemo namban mai ɗaurin. Yanzu haka ina da nambar shi nan ga waya.
To shi muka son.
Na kira shi jiya ban same shi ba.
Malam.
Amma yau ban kira shi ba.
To Allah ai haƙuri. Mai ɗorin nan da aka ji, mai ɗorin nan da ya taho da kai ya zo, mai afkuwa ta riga ta.
Ƙwarai ko, ƙwarai.
Ille a bashi da Allah ya yi.
Za mu Amma sai mun gane, za mu bashi da Allah, amma sai mun gane.
bashi da Allah. Don Allah A yi ma musulunci.
Za mu gane.
A yi ma musulunci.
Za mu yi. Za mu yi, amma sai mun gane malam.
Don Allah.
Sai mun gane.
Baba, ka yi haƙuri.
Za mu yi, amma sai mun gane. Za mu yi.
Malam, ka gane abin da yasa ka gane mai ɗorin nan ba ƙaramar cutarwa.
Tun da sai an ka faɗa mai fa.
Doko wannan illar.
Ya ce to ba matsala.
Kwana ka faɗi ya ce
Ya ce ba matsala, a tai ga nan.
Na ce ga nan ta zai zana wai shi da an ka faɗa Har yanzu bai taho ba.
Kuma bai zo ba.
To Allah ku dan dakata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sunana Kwamar Salisu Umar, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Wannan wata nasara ce matsayinmu na musulmi, kaddara ta faru a ce wanda ya tafi ya yi nisa ko mun dawo da shi kuma an haɗu wuri guda. Wannan zama da muka zo yi, an zo gaisuwa ne, ba tattauna wata matsala ba. Mun zo a yi gaisuwa, kuma mutanen nan da an kai ma illa su ga cewa waɗanda sun kai musu illa ga su gabansu. Kuma sun kawo koke, mun alƙawalanta musu da izinin Allah za mu kawo kowa. Ko mun kira manajan Erano, ya muna alƙawalin zai kawo direba da waɗanda sun ka tsaya mu direba da ɗan sanda da mai ɗori, kuma duk ya kawo su. Mun ba 'yan sanda direba sun zo sun aje shi, kuma sun ce a kawo mota, yau ga mota an kawo. To tunda an ka samu ga gaba, ga direba ga mota, mai ɗori ba matsala ba ce. Shi ma yanzu ga muna sa 'yan sanda su kawo shi, ya zama yana involved a ci gaba da abin da ya kamata. Dama mu aikin mu mu tabbatar da wanda an kai ma illa ya samu wanda ya mai illa, ko mai haƙƙi an mai masa ɗakin shi insha Allah. Wannan gaisuwa muka zo mu yi, kuma mun kawo ku yi gaisuwa da ɗan uwan direba da mota, ga su an kawo, za a je a kai su wurin 'yan sanda. To a bari a kai mota wurin 'yan sanda. Kaga mu aikin mu dama mun haɗa mutane ko mun ba hukumar da daidai. Don dama ga koken mai koke in ya zo ofis ɗinmu yana magana cewa yana so mu shigo ciki kai tsaye. Ƙarshen koken sai ce ko kuma mu haɗa shi duk hukumar ta dace da koke ne. Kaga ba mu ka fara ba mu ka gama ba. Akwai abin da muka fara mu gama, akwai abin da fara shi muka yi ba mu iya gama shi. Tunda dokokin ga kowa ya san su, kuma ana taya bisa ga dokoki, kuma duk wanda a ƙasa da Najeriya da jihar Zamfara da ko ina da garin Gusau yana taya saman doka. So yanzu mun fara azaban bisa skeli, mun samo direba, mun samo mota, ga su mun ba 'yan sanda, duka suna hannun 'yan sanda. Mai ɗori ma yana hannun 'yan sanda. Kana daga baya sai a ga menene next abin da za a sa gaba. Nan duka mu aje wannan, an zo an yi gaisuwa, muna masu ta'aziyya, kuma Allah ya ji kan wanda ya rasu, kuma Allah ya sa can ta hiye mashi nan, kuma dukkan mai rai zai zama mamaci. Don Allah subhanahu wa ta'ala ce kullum nafsi za'iqatul maut, duk wanda Allah ya halitta sai ya zama wanda bai rayu. So shi ya ga wadda ta tahi da shi, mu kuma muna nan muna jira. Ubangiji Allah ya muna mai kyau. Allah shi ba da haƙuri. Wannan iya abun za mu tauna kenan. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku ji